Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Yau ma muna tare da Malam Yusha'u Albani, inda muka tattauna al'amura wanda yake ya shafi al'umma kai tsaye. Wani lokaci za mu taɓo batu ne wanda ya shafi ababe da yake faruwa a duniya. To a yau ɗin ma dai za mu taɓo wani batu ne wanda yake an daɗe ana yi, shekaru daban-daban ana yi, kuma har yanzu kuma ana sabunta shi. Yadda ka san kwamfuta haka abin yake, wato na da daban, na yanzu kuma tsarin abin daban. Kuma mu ɗinnan al'umma muke yi, kuma mukan haɗu ne da aljanu, duk da ba ganin aljanu ake ba, mu haɗa hannu da aljanu mu yi shi. Wannan abu ko ba komai bane illa ƙungiyar asiri, ma'ana cultism da turanci. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Barka da shigowa. Ya ayyuka?
Lafiya.
To malam, ka ji shimfiɗan da na yi, yau ina so za mu tattauna dangane da abin da ya shafi cultism, wato ƙungiyoyi na asiri. Farko ma dai za mu so malam ya mana bayani, shin wannan cultism ɗin menene ma cultism?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
To, cultism wani addini ne.
To, addini ne ma?
Addini ne.
To.
Kuma za mu zo mu yi magana shi ta yaya ya zama addini, kuma wani irin addini ne.
To.
Da yawa mutane ba su san abin da in an ce addini, I believe shi addini ne.
Eh, yadda.
Yawwa, imani. So annabawa dai sun gabata, kuma Allah ya aiko musu littattafai daga sama. Saboda haka duk wani addinin da za a yi, according to belief, yana da alaƙa ne da rayuwar da abin da shari'o'i da Allah ya aiko annabawa da su. To idan ya fita daga cikin wannan layin fa, to shine za mu yi maganan haka ɗin. Waɗansu mutane ne suka ware kansu, suka tsara wasu dokoki nasu, wanda watakila shaiɗan shi yake musu jagoranci.
Ya raya musu.
Yauwa, ya raya musu haka ɗin, su yi haka ɗin shine mafita gare su. To tun kafin ƙarni na 18 dama akwai su.
To.
Amma sun fi ƙarfi a France.
Da France.
Eh.
Na'am. To, an taɓa su Suleiman ke.
Yauwa. To daga nan suka zo, kasan French ta mallaki Turai gaba ɗaya.
Haka.
Aka yi ta yaƙe-yaƙe, aka yi har aka zo dai a ƙarshe aka zo aka rusa wannan mulki muluk na French. Mutane suka ce suna son democracy ne, wato 'yancin kansu, zama mutane na da 'yanci. A lokacin ba su da 'yanci, sai abin da hukumomi suka ce.
Na Faransa.
Na Faransa, don sun mallaki Turai, shi yasa suka yi ta yaƙi da Ingila. Babu wani yaƙi mafi daɗewa a duniya, a tarihin duniya, irin yaƙi tsakanin France da Ingila. Shekara 100 aka yi ana yaƙin, har yanzu ba irin wannan yaƙi. Amma ka duba Bature, yanzu an yi gada daga Ingila zuwa French.
Yanzu haka.
Sai ka shiga kawai. To tunda daga nan sai abin ya fara watsuwa a duniya, sai taho Ingila. 926 AD, wato shekara 900 kenan da 26 da zuwan Annabi Muhammadu.
Ok, AD.
AD, ba BC ba, BC ba.
BC ba,
Eh. To suka shiga Ingila, suka samu kuma manyan manyan mutanen Ingila suka karɓi hannu biyu, suka fara harkokinsu. Daga nan abin ya watsu a Ingila, suna da membobi kusan miliyan 1.
Su 'yan ƙungiyar
'Yan cultism. Suka sa abu ya watsu, ya tafi ƙasashe har ya je America. America suna da more than 1 million.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Ƙungiyoyi daban-daban.
Wannan ƙungiyar ita ne take ta rassa rassan su: Canada, Australia, Japan, China, India, Latin America, can wajen su Bill Gates, Saudi Arabia.
Har da Saudi Arabia?
Fadan Vatican, duk za mu zo mu yi magana.
Allah shi kyauta.
Dukka suna da membobi a cikin wuraren. A 1717.
Shekara na 1717 ke.
Good. Suka kafa wani ɗakin taro mafi girma a duniya a Ingila. Nan suke gudanar da taronsu na yau da kullum da kuma ɓangaren na shekara-shekara.
Ashe ma an san su har 'yanci suke da shi ne da su gashi suna gudanar da taro.
Sosai ma kuwa. Ana nan, ana nan. To saboda haka suna da akwai shugabannin ƙasashe guda bakwai wanda akwai wasu wurare a duniya ba mai iya shiga gurin in ba su ba. Sai 'ya'yansu, sai kuma executive members, manya-manyan membobi da suke kusa da su.
Kamar wasu gurare ne wayannan?
Wuraren suna da dama.
Ka ce guda bakwai.
A'a, shugabannin ƙasa bakwai.
Shugabanni bakwai.
Akwai gurare a duniya da dama wanda ba mai iya shiga gurin sai su ko 'ya'yansu ko kuma
Wayannan shugabannin bakwai.
Ko kuma membobinsu.
To fa.
Akwai guri a Hawaii, America, wani tsibiri, babu wanda yake da 'yancin shiga ya walwala a gurin sai su. Su suke da bankin da ke kula da tsirrai na duniya gaba ɗaya. Yanzu ba ana modernizing, ana yin auren tsirrai-tsirrai, ana canja abubuwa na abinci under technology ba? To su ne suke da wannan bankin na duniya mai kula da harkar tsirrai.
Haka kuwa za su iya sa komi a ciki. Allah shi kyauta.
Suke kula da economy na duniya da politics, siyasan duniya.
Su wayannan ƙungiyar asirin?
Kwarai sosai, ai za mu zo. Sannan akwai guri a fadan, a nan cikin fadan Vatican, akwai gurin da ba za ka ba za ba kowa yake iya shiga ba sai su. Akwai books, littattafai na sirri wanda asali lokacin da aka rusa Bagadada da Askandariya a Masar, inda da lokacin daular Musulunci su ne masu suke da library na asirran abubuwa. To lokacin da aka zo between abin nan fada da ake under religion, war religion.
Faɗan addinai.
Yau wato a lokacin aka suka kwashe littattafan, yanzu ba za ka same su ko ina a duniya ba. Original copy din suna nan a nan fadan Vatican, sun kai wajen volumes, about 350 volumes. Wayannan top secret na ilman da mutane ba su san shi ba suna nan a gurin. Suna da wuri, akwai a wani guri da America wurin harkan lantarkinta ne, wanda a duniya babu inda yake da ƙarfin lantarki duk all over the world. A nan gurin suna da wani activities nasu, top secret nasu a gurin.
Su yan ƙungiyar asiri.
Kwarai.
Allah shi kyauta.
Suna da shi a gurin, ba mai iya shiga wuraren sai su da 'ya'yansu da waɗannan membobi wanda suke kusa da kudda kudda su. A Area 51 a America.
Wanda muka yi magana a wancan shirin namu.
Kasan a Area 51, ƙarƙashin Area 51 akwai birni na UFO, alien, a can ƙasa.
Ƙasa, Ƙarƙashin ƙasa.
Wanda suka taɓa faɗa, sojojin America sun ga wani ɗan ƙofa suka shiga, sai suka iske wasu halittu, sai su sojojin America suka fara buɗe musu wuta, su ma suka mai da martani. That is 1954. A nan su wajen sojojin America sun kai wajen 69, Su kuma aka gwabza wannan fada da UFO, an kashe UFO guda huɗu ne.
Kacal.
Amma sojojin America 69 nan, mutum uku kawai suka tsira. Duk sauran ɗin duk an halaka, sun halakar da su, saboda suna da wani abu a jikinsu kamar kariya, ko ka harba abu, bindiga ko wani abu, ba zai musu tasiri ba, sai dai in ya zo bisa ga kaddara wanda Allah ya rubuta sai sun mutu, shine suka mutu anan. Amma ko maganar rauni babu. To daga nan ne lokacin Eisenhower wanda muka yi magana.
Wannan shugaban.
To lokacin yana shugaba, shi ya jagoranci suka yi, aka yi sulhu. Za a ga inda ya mika ma alien UFO masu katon kan nan Hannu lokacin da suka yi agreement, aka rubuta agreement cewar yanzu an sulhunta, ba yaƙi tsakaninsu.
hannu.
Suka ce UFO kada su yadda su kulla wani alkawali da kowace country a duniya sai su.
America kawai.
America kawai. Su kuma UFO za su rinka ba su ilimi na technology da sauran wasu ilmai. Sannan kuma UFO sun ce za su rinka kama ɗan adam suna investigation a jikin shi, ko ta hanyar likitanci ko kuma ta hanyar karuwansu. Kasan su suna ɗiban sinadarin burtun a jikin ɗan adam, sai su haɗa su mechanical computerizing, sai Suna da shi.
Abun a jikinsu ba. Suna da protein, amma ba irin na dan adam.
Yawwa, sai su haɗa da nasu. Akwai maganar kiwon dabbobi wanda za su rinka amfani da shi. Amerika ta yadda kuma da wannan.
So duk wayannan bayanai da kake, shi ma duk yana cikin ƙungiyar asirin ne?
Duka yana ciki mana. So wannan ilmi na technology da wasu ilmai under cultism yana daga cikin abin da America suke amfana da su, wannan UFO din na ƙarƙashin ƙasa. Kar ka ɗauka cewar, ko kar masu saurare ko masu kallo su ɗauka cewar America ita kawai take da Area 51. Akwai ƙasashe 17 manyan country a duniya suna da haɗaka da Area 51, because suna ana ba su technology between UFO and America.
Mun san akwai Rasha a ciki.
Muna zuwa.
To.
To da aka daidaita wannan cewar Yawa, sannan a mun takaita ne.
Ba yaƙi.
To wannan kaga akwai shugaban Minister of Defense na Canada, that is 1961.
Na wancan lokacin kenan.
Eh.
1960.
Yawa, yadda ma yana magana cewar UFO akwai kala huɗu. Daga cikinsu akwai 'yan ba ruwanmu, akwai kuma waɗanda suke taimakon ɗan adam, akwai kuma waɗanda suke taimaka masu tsafe-tsafe, su ne 'yan cultism. To sannan bayan haka America suna da littattafai na sirri wanda asali su ma sun sata ne daga wurin musulmai long time ago, karni na 11, karni na 12 zuwa karni na 13 suka saci wa'annan littattafai ɗin. Duk duniya babu, all over the world, babu ƙasan da take da library na irin America duk duniya. To akwai littattafan sirri wanda su yanzu ma su ƙasashen musulmin da aka sato a gurin su ba su da shi.
Kamar wasu ƙasashen musulmi ne aka yi wannan, aka musu?
Su Bagaza da su Askandariya, su Indonesia, Andalus. Ka san Andalus ai Spain.
Spain.
Turai ne ai. Ka san shekara wajen kusan 800 daular musulunci tana ruling Andalus. Daga baya ne aka zo aka overthrow. Turkiya, ka san shekara shi ma kusan 800 da wani abu suna ruling duniya according to Islam. Daga baya aka rusa su a yaƙin duniya na ɗaya. Wannan shine sanadin rushewansu. To idan ka je, akwai wani wuri ana ce mai Misberia a Rasha ne.
Su ma suna da Area 51 nasu irin na America. Akwai sirri na ƙungiyar asiri a gurin.
Da shi ɗan yana.
A sai dai babu cikakken tarihin yaushe aka kafa. Na America Area 51 an kafa ta ne 1951.
51 ko?
Eh, to amma wannan na Rasha din, matsayin Area 51 nasu, su ba a gane san hakikanin daga yaushe suka kafa ba, amma lokacin da aka gane akwai wannan sirrin a gurin, an gano ne a 1979.
Su kuma me suke kiran shi? Tunda kaga na America ne sunan ya fi shahara, Area 51. To sunan Rasha akwai wani suna da suke kiran shi da shi ne?
A'a, kawai wurin training kamar abun nan na Na ministry.
Na military.
Yawwa, to shine. Da ai kaga ma ba a san ma shekarun da aka kirkiro ba, amma lokacin da aka gane ne 1979. To akwai top top secret.
Mu a nan Afirka ba mu da irin wannan guraren ne?
Akwai ai all over the world ai akwai, suna da membobi har da garin kasanku Nigeria.
Kana nufin akwai? Mu ai muna ganin ƙananan 'yan cult ne na irin nan kudu da ɗan kaɗan daga cikin arewaci haka da makaman su ne kawai suka ɗan fi shahara.
Eh, akwai su, ba su da yawa ne, amma akwai su. Ka san matsalan dukansu za ka ga kusan daga wanda suke kan mulki ne sai kuma waɗanda suke da kuɗi.
Mafi yawanci.
Mafi yawanci.
To me yasa masu mulki da mafi yawanci su ne suka fi, ko a duniya ma an ka lura, masu mulkin da masu kuɗin su ne ake zargi da yawan shiga harkan ƙungiyar asiri, bayan kuma suna da kuɗin kuma suna da mulkin? To mulkin ne, ƙungiyar asiri ne ba su mulkin koko?
A ai wani ƙungiyar tana da wani tsari ne wanda su da aka musu tambaya suka ce, aka ce me manufansu ne, suka ce su manufansu suna son su zama united.
Su haɗa kai.
Eh, su haɗa kai a duniya. To sai aka ce to ku haɗa kai a duniya kenan ku ne kuke za ku yi mulkin duniya ko ku ne masu mulkin duniya? Shi sakataren su ya ce, da aka tambaye ya ce eh, haka ne, akwai masu mulkin duniya a cikinmu, sannan kuma akwai wanda ba 'yan ƙungiyarmu ba ne, su ma suna daga cikin masu mulki. To amma abin da za a tambayan zai gane, su fa su suke monitoring duniya.
Su suke cewa a yi a yi, a bari a bari.
Yawwa, shi ne sai aka tambaye shi ya ce, aka ce to a yanzu duk ku kike naɗa shugabannin duniya? Sai ce eh, akwai wasu wanda ba mu ba, amma mu ne ke gaba. Duk ƙasan duniya da ka sani, in ba mu yadda ba, mutum ba zai zama shugaban ƙasa ba.
Kuma haka ɗin ne.
Kuma haka ɗin ne. To sai dole wanda ke cikin cultism shine zai zama shugaban ƙasa a ko'ina? Sai ya ce a'a, ko da mutum bai cikin ƙungiyar cultism ɗin zai iya yin shugabancin, amma fa mutane su sani suke juya komai.
A ina ne aka yi? A wani ƙasa ne aka yi wannan?
America. Sai ce aka ce mai to, sai ya ce to yanzu ba ku ganin Trump ya zama shugaban ƙasa? Kuma Trump baya cikin cultism. Ya ce amma akwai shugabannin Amurka su 14 wanda suna cikin cultism.
wanda suka yi baya
Saboda haka sai aka ce mai to me yasa a cikin tsarinku sai a ga kuna haɗa hannuwa kuna rirriƙewa? Sai ya ce suna son su zama united kamar yadda ya faɗa baya. Sai aka ce akwai wani stamp da kuke bugawa, me yasa kuke buga shi? Ya ce wannan tsari ne na activities ɗinsu.
Wato it's top secret.
To amma ai stamp din suna da yawa, ko kuma ce symbols din suna da yawa. Wani zaka ga ido ne, wani zaka
Saurara, kana ci na baka na zuwa.
To ai naga suna da yawa.
Aka ce, to kuna rike takwabi me yasa? Ya ce yana daga cikin tsari na constitution nasu, na kungiyansu. Sai wata mata ta ce, to ba ku ganin ga dala? Sai aka yi rounding, aka yi marking hoton ido ɗaya. To wannan fa? Ya ce yana daga cikin, shine ma kaman target nasu, ma'ana su ne za su mallaki sabuwar duniya.
Ban da wannan duniya.
A wannan duniyan. To yanzu ba su suke mallakan duniyan ba?
Haka ne.
Duk wata ƙasa da kace sun ce ba wanda zai zama shugaban ƙasa a duniya sai sun yarda.
To zarge-zargin da ake yi kenan a Afirka cewa sai in Amerika ta yarda da mutum zai iya zama shugaba a kasan shi na Afirka.
Of course.
Akwai gaskiyan magana?
Haka ne.
Allah shi kyauta.
Amin.
Ko da baya cikin court ɗin da yin sun yarda dai.
Sai sun yarda, domin dama ya ce ba dole bane sai wanda ke cikin ƙungiyarsu. Ai shi yasa ya ce ba ku ganin Trump?
Trump dai baya ciki.
Baya ciki shi, amma duk yawanci masu kuɗin duniya da kake gani, kuma wani zai mamaki a fadan Vatican
Na addini ba?
Na addini. Wani zai mamaki ne a Saudi Arabia, alƙiblar musulman duniya. To manya-manya waɗanda suke manya-manya a ƙasashen Saudiya ɗin, manya-manya suna ciki, a fadan Vatican suna ciki. Saboda haka sai aka ce, kuna faɗa da addini, addinai? Sai ce, no, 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 ba sa faɗa da addinai. To ni kuma na ce suna faɗa da addinai.
Tunda ai ba wai kai tsaye ba, a kai ce.
The religion is Scientology, because the Scientology is pagan religion. Ai addinin Scientology ne. Ka san ma'anin Scientology? Yana daga cikin tsare-tsarensu ka yadda cewar duniya har abada ba za ta tashi ba.
To tana
Za a yi ta rayuwa ne, continuity rayuwan zai zama.
To kaga ta faɗa da addini na Musulunci da na Christianity, saboda kaga addinan nan guda biyu sun yadda za a mutu.
Za a yi tashin kiyama.
Kuma za a tashi, yawwa.
Yawwa. To kaga suna faɗa da addini indirectly.
Indirectly, ƙwarai.
Ka gani? To saboda haka shine za ka ga wani na kwance yana ɗaure da wani abu a kan shi, sai a ɗaga shi ya koma ya zanna. Bi ma'ana ko da wai tun nan kwance nan ya mutu ne.